Assalamu alaikum. Shugaban ƙungiyar Lebanon Naim Qassem ya yi gargaɗi, ya ja kunnen gwamnatin Lebanon, ya ja kunnen shugaban ƙasar Lebanon Joseph da kuma Prime Minister ƙasar Lebanon Nawaf Salam akan cewa su janye ƙudurinsu na yunƙurin ƙwace makaman da suke, su janye ƙudurinsu na ƙoƙarin ƙwace makaman da suke daga gurin Hezbollah, wato proxy groups na ƙasar Iran, wato ƙungiya ne wanda ƙasar Iran ta kafa a ƙasar Lebanon. Wannan ya kawo asali ne wanda sati 2 da ya wuce delegation daga ƙasar America da kuma Israel wanda suka zauna a babban birnin ƙasar Lebanon suka tattauna akan cewa America suna neman gwamnatin ƙasar Lebanon akan cewa ta ƙwace makaman Hezbollah idan tana son zaman lafiya tsakaninta da maƙwabtanta, wato ƙasar Isra'ila. In ba haka ba, ƙasar Isra'ila za ta ringa amfani da fighter jet ɗinta wurin kai hari a wurare, manya-manyan wurare, especially a kudancin Syria, wato southern Syria, inda take kai hari wa Hezbollah wanda yake rafkawa da mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba. Sun ce idan suna neman ƙarshen wannan, to dole ne su ƙwace makamin Hezbollah. To shugaban ƙungiyar Hezbollah wanda yake kudancin Syria, wato sunan shi Qasim Naim, ya yi jawabi a ranar Juma'a inda ya ce fa ba gudu ba ja da baya, su ba za su ajiye makaminsu ba. Akan ya kira wannan yunƙurin cin amana da gwamnatin take so ta yi musu, wanda ta haɗa kai da ƙasar Amerika da Yahudawa abokanan gabansu, tana so ta ƙwace makamansu saboda a handing over, wato a ɗauki makamai a bawa Isra'ila. Sun ce ba za su yi wannan ba, kuma ba wanda zai sa su a ce sun yi wannan. Yana jan kunne da babban murya cewa fa idan sun ce za su yi haka, za su yi gwabza faɗa da gwamnatin ƙasar Lebanon, sannan kuma za su ci nasara in Allah ya yarda. Ya ce za su yi amfani da Karbala style of war, wato za su yi amfani abin da ya faru a Karbala. Kowa ya san Karbala, inda aka kashe Sayyidina Hussein, inda aka kashe Sayyidina Hussein a tarihi. To sun ce za su yi amfani abin da ya faru a wannan faɗan, za su yi amfani da wannan faɗan wurin cin nasara kamar yadda ya yi jawabi. Ya ja kunnen Prime Minister Salam, kuma sun tattauna, idan kuka iya tunawa, sun tattauna ranar Asabar, ranar Alhamis, sun tattauna da security head, top security head na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, wanda suka tattauna a ƙasar Beirut da wakilin gwamnatin ƙasar Lebanon da wakilin Hezbollah da kuma shugaban Security Council na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, inda suka tattauna akan yadda za su kawo ƙarshen wannan abun da gwamnatin ƙasar Lebanon suke so su yi. Ali Larijani a jawabinsa ya ce gwamnatin ƙasar Lebanon su sani fa Amerika da Isra'ila abokanan gabansu ne. Ya ce abokanan gabansu ne wanda ya kamata ba abin da ya kamata a ce su ringa yadda ko saurara daga gunsu. Ya kamata su gane cewa fa Amerika abokanan gabansu ne, kuma suna so su haɗa su faɗa ne tsakaninsu da 'yan Hezbollah, kuma Hezbollah 'yan uwansu ne, yarensu ɗaya, addininsu ɗaya yawancinsu. Duk da cewa dai shugaban ƙasar Lebanon Balarabe ne amma ba musulmi ba ne, Joseph sunan shi. Ya ce ya kamata su gane cewa 'yan uwan juna ne, ana so a haɗa su faɗa ne saboda su kashe junansu, ƙasar Isra'ila ta zo ta mamaye ƙasan. Don haka yana jan kunne da ƙarfin cewa kar su yadda a zo a ci su, a ziga su su zo su ƙwace makaman Hezbollah saboda su cimma wasu burinsu, ɓoyayyen burinsu. Ya ce kar su yarda da wannan. To a bisani Prime Minister ƙasar Lebanon shi Nawaf Salam ya yi jawabi cewa, ya ce ba wanda yake ziga su, ba wanda yake amfani da su, kuma ba wanda suke aiki, ba wanda suke mishi aikin cewa za su ƙwace makaman Hezbollah ne saboda su ba wa Amerika ko Isra'ila. Wannan maganan ƙarya ne, wannan kuma ba su yarda da shi ba, ba gaskiya ba ne. Ya musanta wannan zargin kwata-kwata. Ya ce kawai su suna neman zaman lafiya ne, kuma ba sa son duk wani group a ƙasar Lebanon ya mallaki makamai ba tare da gwamnati ne kaɗai ya kamata ta mallaki makamai, a yanda ya yi jawabi. To kun san cewa ƙungiyar Hezbollah suna ɗaya daga cikin proxy groups, Wato group wanda ƙasar Iran take amfani da su wanda suka addabi ƙasar Isra'ila a wannan Gabas ta Tsakiya. Suna ɗaya daga cikin wanda suka sa ƙasar Isra'ila a gaba, wanda yawanci yaƙin da suke da Hezbollah, yaƙin da suke offensive war, wato yaƙi na ƙasa, ba su taɓa cin nasara da Hezbollah ba. In fact, Hezbollah sun kashe su kamar awaki, haka suka kashe su. Idan kuka iya tunawa, wata 9 da ya wuce ko wata 8 da ya wuce, shekara da ya gabata, an gwabza faɗa tsakanin 'yan Hezbollah da sojojin ƙasar Isra'ila, inda aka kashe sojojin ƙasar Isra'ila fiye da 230. Wannan faɗan da aka yi ya sa sun ji tsoro kuma sun ja da baya, don ƙasar Isra'ila ba su taɓa cin nasara yaƙi na ƙasa ba, ba su iya yaƙi na ƙasa ba, yaƙi na sama kawai suka iya. To, kamar yadda na gaya muku, shi wannan Ali Larijani shi ne Security Council kuma shi ne shugaban duk wani soja, police, duk wani security a ƙasan, shi ne shugabansa, because ya je ya zauna da ƙasar Armenia. Idan kuka iya tuna, ƙasar Armenia ta zauna da Azerbaijan, ta zauna da ƙasar America, inda suka tattauna faɗan da suke tsakanin ƙasar Azerbaijan da Armenia. Donald Trump ya sulhunta su, ya kawo maslaha, suka yi signing, har shugaban ƙasar Azerbaijan ya yi jawabin cewa ya kamata a ba wa Donald Trump Nobel Prize, wato shugaban zaman lafiya. To, wannan zaman lafiyan ya ja hankalin ƙasar Iran, inda hankalinta ya tashi cewa wannan zaman lafiya wani yunƙuri ne ƙasar America suke so su yi. Saboda me? Saboda su yi amfani da ƙasashen nan guda biyu wurin amfani da sararin samaniya da ƙasansu wurin kai musu hari a yunƙurin ƙoƙarin faɗa da suke da ƙasan Isra'ila da America suke so su yi faɗa da ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa, su ƙasar Armenia maƙwabta ne na ƙasar Iran. Ƙasar Azerbaijan wani ƙasa ne wanda take tare da ƙasar Iran, wato ƙasa ɗaya ne da ƙasar Iran, amma ƙasar Iran ta ba su ‘yancin kansu a 1991-1992, aka ba su independent, wato aka ba su iskan ‘yanci. To, kuma yawancinsu kashi 70 mutanen ƙasar Azerbaijan ‘yan Shi'a ne, ‘yan Shi'a ne, amma ba sa jituwa da ƙasar Iran. Dalili a nan shi ne sun ce bayan an ba su independent, an ba su ‘yancin shan iska, an ba su ‘yancin kansu a 1992, to akwai wani yanki wanda yake kusan tsakanin Armenia da ƙasar Azerbaijan, inda ƙasar Azerbaijan take cewa nata ne yankin, ƙasar Armenia take cewa nata ne yankin, har aka gwabza faɗa tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Su kuma ƙasar Iran sai suka goyi bayan ƙasar Armenia. Armenia mutane 80% na mutanen Armenia ba musulmai ba ne. To, amma ƙasar Iran sai ta goyi bayan Armenia akan Azerbaijan, aka kashe mutane. Su kuma Rasha suka goyi bayan Armenia da su da Iran, su kuma Pakistan suka goyi bayan Azerbaijan. Har ma Pakistan suka kira cewa ya za a ce Iran ta goyi bayan Armenia while Armenia ba musulmai ba ne. To, daman ba sa shiri da juna. To, in kuka iya tunawa, faɗan da aka gwabza ma 13 ga watan Yuni na wata 2 da ya gabata, ai ƙasar Azerbaijan Isra'ila ta yi amfani da sararin samaniyan ƙasar Azerbaijan wurin kai musu hari, saboda su suna so su yi ramako abin da Iran ta musu a shekaru aru-aru da ya wuce. Har ma ƙasar Azerbaijan tana saida mai ɗinta wa ƙasar Isra'ila. To, suna da alaƙa da ƙasar Isra'ila kuma suna ƙungiyar Turai kuma suna da alaƙa da America, yanzu ba sa tare da Iran. To, a bisani jiya an yi gagarumin haɗuwa tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasan America Donald Trump, inda aka haɗu a wani birnin ƙasar America sunan shi Alaska. Aka tattauna akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Rasha da maƙwabtansu, wanda America suna ƙoƙari, Donald Trump yana ƙoƙari ya ga cewa ya kawo. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Insha Allah ka danna subscribing a sama nan. Wanda Donald Trump ya kira ta yana so ya kawo faɗan, ya kawo na farko na ƙarshe, sannan kuma yana neman shi Vladimir Putin akwai wani yankin da ya ƙwata na ƙasar Iran akan ya maida musu, sannan kuma ya kawo ƙarshen faɗan da yake tsakanin ƙasan shi da maƙwabtansu. Inda tattaunawansu sun yi awa 2 da minti 45, sannan kuma suka zo suka tattauna da ‘yan jaridu, suka yi minti 4 suka tattauna da ‘yan jaridu. Amma tattaunawan har yanzu ba a fito a media an faɗi me suka tattauna ba, sai dai ko a cikin tattaunawan Donald Trump ya ce sun gana da Vladimir Putin, Sannan kuma zai gana da shugaban Tarayyar Turai ya musu jawabi akan abin da suka.